Ministan yaɗa labarai ya yi ƙarin haske akan murabus da wasu ministoci suka yi a wannan ƙasa. Jam'iyyar APC a jihar Jigawa ta bayyana goyon bayanta ga sake takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Umar Namadi. Haka kuma masana kiwon lafiya sun bayyana matakan kare kai daga zazzaɓin cizon sauro. Barkanmu da wannan lokaci, suna na Rukayya Naja'it, ni zan gabatar muku da labaran namu. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya yi ƙarin haske kan batun ministocin da suka ajiye mukamansu kwanan nan daga Majalisar Zartarwa ta Tarayya. Tsohon ministan hada-hadar kuɗi da tattalin arziki Wale Edun da takwaransa na gidaje da raye birane Ahmad Dangiwa, an ba da rahoton cewa sun ajiye makamansu a makon nan da ya gabata. Sun bi sahun wasu uku da suka riga suka bar mukamansu domin neman cika burin siyasa. A wata tattaunawa da wakilinmu na fadan shugaban ƙasa Musbahu Dan Wahab, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ya ce matakan da ministocin suka ɗauka sun yi daidai da damar da shugaban ƙasa Tinubu ya bayar. Ma'aikatar ilimi ta tarayya ta sanar da sabon tsari na tantance littattafan karatu wanda aka tsara domin inganta daidaiton kayan koyarwa a makarantu a faɗin Najeriya.
A cikin wata sanarwar manema labarai, ma'aikatar ta ce wannan shiri zai shafi makarantun firamare, ƙananan makarantun sakandare da manyan makarantun sakandare na wannan ƙasa. An tsara wannan mataki ne domin magance yawaitar amfani da littattafan karatu marasa inganci da waɗanda ba su cika ƙa'ida ba, ta hanyar tabbatar da cewa sai kawai littattafai masu inganci kuma masu bin tsarin manhaja ne za a amince da su don amfani a aji. Ministan Ilimi Ma'aruf Tunji Alausa da Ministar Ƙasa a Ma'aikatar Ilimi Suwaiba Sa'idu Ahmad sun bayyana cewa Hukumar Bincike da Ci Gaban Ilimi ta Najeriya za ta ci gaba da amincewa da littattafan karatu bisa ga dokokinta na aiki. Ƙarshen rahoton kenan.
Sama da jakadu masu jiran fara aiki guda 40 sun fara samun horaswa kamun tura su zuwa ƙasashen waje, wanda ma'aikatar harkokin waje ta shirya a Abuja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci jakadun da su zama fuskar Najeriya a ƙasashen waje ta hanyar inganta diplomasiya, tattalin arziki, jawo zuba jari da kuma kare 'yan Najeriya a ƙasashen da za su yi aiki. Ana sa ran horaswan zai taimaka wa jakadun da samun dabarun kasuwanci, tsaro da kuma ayyukan jakadanci a ƙarƙashin shirin Renewed Hope. Ana sa ran za a kammala horaswan a wannan Juma'a.
Already shi ya kai ambassador a aikin gwamnati. A yanzu a appointment by shugaban kasa ba bakon abu ba ne abin da zai je yi. A yau din abin da ake ma magana nan, saboda wanda yake wakili a Nairobi bai kai shi mukami ba. To yana ba da shawarwari yadda za shawarwari yadda alaka za ta daidaita akan bandarwar da yake faruwa a yanzu. Ka gani, Uganda tana da iyaka da wannan wuraren. To shine chairman na wannan forum din na daidaito. Kaga ƙasa kamar Botswana ba za ta gagare shi wani abu nan ba.
A wani sabon ci gaba na siyasa gabanin babban zaɓen shekarar 2027, jam'iyyar APC a jihar Jigawa ta amince da sake takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Umar Namadi a shekara ta 2027. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC a jihar Jigawa ne ya sanar da wannan a lokacin da sake ganawa da gwamnan a Dutse. Sani Labaran Salisu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Amincewar ta biyo bayan wani ƙuduri da kwamitin gudanarwa na jiha na jam'iyyar ya cimma ƙarƙashin jagorancin shugabanta Ahmad Garba MK. Da yake jawabi ga gwamnan a fadar gwamnati da ke Dutse, shugaban APC na jihar ya bayyana cewa wannan mataki yana nuna cikakken amincewar jam'iyyar da jagoranci da kuma ayyukan da gwamnatocin tarayya da na jihar Jigawa ke yi.
Ya kuma ƙara da cewa jam'iyyar ta kuma yanke shawarar ɗaukar nauyin siyan takardun tsayawa takarar shugaban ƙasa Tinubu da Gwamna Namadi gabanin zaɓen shekarar 2027. A cewarsa, an ɗauki wannan mataki ne domin girmama irin gagarumin ci gaban da ya ce an samu ƙarƙashin gwamnatocin APC a matakin ƙasa da na jiha.
An samu shawarwari da yawa masu amfani. We support and endorse. Muna godiya ko muna gode duk wanda Allah ya ba su dama suka zo, da ma wanda ba su zo ba suka samu suka aiko. Muna addu'a Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ci gaba da ba mu nasarar da muke samu.
Mu dattawan jihar Jigawa za mu saya masa fom a domin tsaya wannan takara. Cewa wannan fom da dattawan jihar Jigawa za su saya ya shige, ya zarce duk wasu jihohi da suka yi alkawari, idan ma akwai kenan, kan cewa mai girma gwamna zai kai wannan sako ga shugaban kasa.
Mun tsaida ɗan takararmu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takara guda ɗaya a jam'iyyar APC.
Mun yadda Dr. Umar Namadi ya zama shine ɗan takararmu ƙwaya ɗaya a matsayin gwamnan jihar Jigawa a wannan zaɓe da zai zo na shekara ta 2027, kuma bisa yardar Allah, in Allah ya yarda, za mu kai ga nasara.
Da yake mai da martani, Gwamna Umar Namadi ya nuna godiyarsa bisa amincewa da aka nuna masa da kuma shugaban ƙasa, yana mai ba da tabbacin ci gaba da ƙoƙarin kawo ribar dimokuraɗiyya ga al'umma. Da wannan mataki, APC a Jigawa ta zama reshen jam'iyya ta farko a ƙasar da ta bayyana irin wannan matsaya, lamarin da ke nuna fara tsara sahun siyasa tun da wuri gabanin zaɓen 2027. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Haka kuma jam'iyyar APC a jihar Borno ta amince da sake takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima domin babban zaɓen shekarar 2027. An cimma wannan matsaya ne a taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a babban zauren taro na gidan gwamnati da ke Maiduguri. A daidai wannan lokaci za mu ɗauki saƙonni, idan mun da labaran namu zai ci gaba.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma, sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Barkamu da dawowa, kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Domin magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, babban darakta ta ɓangaren jin daɗin jama'a na ƙungiyar Renewed Hope Ambassadors, Halima Suleiman Zakari, ta shigar da yara 750 da ba sa zuwa makaranta a jihar Jigawa cikin makarantu. Hajiya Halima, mai neman tsayawa takarar sanata a mazaɓar Jigawa ta Kudu maso Yamma, ta ce kowane yaro yana da haƙƙin samun ingantaccen ilimi. Awal Muhammad Kazaure na ɗauke da cigaban wannan rahoto.
Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da mafiya yawan yara waɗanda ba sa zuwa makaranta. A wata ƙididdiga da UNICEF da UNESCO suka gudanar ya ce akalla akwai kusan yara miliyan 20 wanda ba sa zuwa makaranta, wanda hakan ya jawo hankula domin ganin an magance wannan babban ƙalubale. A jihar Jigawa, domin ganin cewar an magance wannan matsalar, darakta ta ƙasa ta ɓangaren walwala na Renewed Hope Ambassadors, Halima Suleiman Zakari, ta assasa sanya yara 750 a cikin makarantun firamare tare da samun musu da uniform da kuma sauran duk wasu kayan buƙata na karatu domin ganin cewar an tallafi harkar ilimi.
Wanga dai abin da muka yi yau abu ne da an ka saba. In ka duba records ɗinmu ko in ka duba records ɗina tun can, dama hali ne, aka ce kuma hali zanen dutse ne. Ba mu yi wannan abun ba saboda a yaba mana, ba wai don haka ba ne. Aka ce duk wanda ya manta gida ko duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Mu dai ba mu bar gida ba, ko ba haka ba? Kuma wayannan mutanenmu ne. Yaran nan da ba su cikin makaranta abu ne na tashin hankali, ko ba haka ba? Abu ne da yake tasar mana hankali. Yanzu mun zo mun mai da 750 makaranta, za mu ƙara iban wasu daga wani yankin mu ƙara maida su su koma makaranta.
Haka zalika, Halima Suleiman Zakari ta ayyana ra'ayinta na tsayawa takarar kujerar sanata ta Jigawa Gabas maso Yammaci a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
A Jigawa Central, fata na shine number one, Allah Ubangiji ya zaba mana mafi alkhairi, ya zaɓa mana abin da ya fi kyau, ya kuma kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, a kuma wannan gari namu. Kuma shine mutane this time around, ka duba mutum da zaka tura ya je wakilce ka, menene shi zai iya maka, menene ya makan shi, balantane shi ya maka.
A ƙoƙarinta na ganin duk an samu cimma nasara da kuma ƙoƙarin harkokinta na siyasa, ta ba da agajin motoci guda bakwai ga shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi guda bakwai da kuma babura guda 75 wanda za a rabawa shugaban mazaɓu domin ganin cewar an assasa harkokin ci gaba a karkara. Masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC, ciki har da mataimakin shugaban jam'iyyar Nasir Jahun, sun yaba wa ƙoƙarinta na wajen ganin cewar ta kawo ci gaba, musamman ma ɓangaren ilimin mata da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma, musamman ma wajen samun shiga takara domin samun nasara a duk faɗin ƙasar nan.
Alhamdulillah, ta shigo harkar nan da kafar dama domin talakawa suna yin ta kuma tana taimakon. Rigar Fulani ne, ayyuka ne, taimaka yara uniform ɗin makaranta, empowerment ne tana yi, ba abin da ba ta yi, ko ina tana taɓawa, jam'iyya tana taɓawa. So mutane mu abin da muke da shi, duk wanda zai taimaka jama'a za mu so shi. Kowaye inda zai zo ya making impact. Ai ta kora manyan 'yan siyasa ma daga jam'iyyar gashi. Ganin cewa kuma suna ganin cewa tafiya da itan karan da itan ba daɗi. Kuma mutane sun yadda, kuma insha Allah in dai har ta samu tiket din za ta ƙara wa jam'iyyar farin jini a wannan jam'iyyar. Kuma tana da ƙoƙari, kuma ta san Abuja, tana da contact. To dama irin su muke so a tura National Assembly, mutanen da suke da contact, suke da kulle-kulle, suka iya, suka san ƙasar nan, su ne za su kawo ma canji Na rayuwa shine good representation kenan za a samu insha Allah.
Hakika Hausa sun ce yaba kyauta tukuici. Baiwa Allah nan Dr. Halima Suleiman Zakari ta shahara ne a harkar tallafa ma musamman mabukata, marasa galihu da kuma matasa da mata.
Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
A daidai lokacin da aka gudanar da ranar yaƙi da cutar cizon sauro ta duniya ta shekarar 2026, an faɗakar da jama'a game da cutar cizon sauro da kuma ƙarfafa matakan kariya da rigakafi domin yaƙar cutar. Muhammad Yahaya na da ci gaban wannan rahoto.
Zazzabin cizon sauro wato malaria na ɗaya daga cikin mafi munin cututtuka a duniya, inda ake ƙara samun yawaitar kamuwa da ita musamman tsakanin ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5. A ƙoƙarin rage wannan cuta ya haifar da ƙirƙirar magunguna da dama tare da matakan gwamnati kamar raba magunguna da gidajen sauro na kyauta. Sai dai duk da waɗannan matakai, cibiyoyin lafiya na ci gaba da fuskantar ƙaruwar masu fama da wannan cuta.
Suka ce gaskiya aikin na haƙarin su, suka turo suka ce a kawo ta nan Katsina. Shi ne aka zo jiya nan aka kwana. Gashi Allah kawo mana lokaci yanzu muna nan.
Paracetamol na fara bashi, daga nan sai na kai shi asibiti, aka mai test ɗin jini, aka ce typhoid ce, sannan kuma suna tunanin kwanan malaria, kuma cikin shi na ɗan kumburi.
Masana lafiya na danganta wannan hauhawar da rashin tsaftar muhalli, shan magunguna ba bisa tsari ba ko ƙa'ida, da kuma ƙin bin shawarar likitoci bayan an rubuta magunguna. Waɗannan matsaloli na taimakawa wajen gaza samun sauƙi da kuma yaɗuwar cutar.
Yanayin yadda za su kula da lafiyar jikinsu ita ma ba su yin ta yadda ya kamata. So duka ire-iren wannan abubuwan in ka kalle su za ka ga cewa me suna cikin abubuwan da suke taimakawa wajen ganin wannan cuta ta zazzaɓin cizon sauro ta haɓaka. Misali, idan kana cikin gida ya kamata a ce kana share duk wani inda kake zama, inda kake kwanciya, ya zama cewa share yake, a tsaftace yake. Kana kuma ya zama cewa me in za ka yi bacci kana kwanciya cikin insecticide treated mosquito net.
To wannan rashin management ɗin da wuri shine ke sanya sai kaga malaria tana ta damun yaro har ta kai ga ta taɓa mashi ƙwayoyin halittar jinin shi. Sai ka ga yaro ƙarshe a duba a ga jinin shi ya yi ƙasa. Da an fara ganin wannan alamomin ƙwayar cutar ta malaria ga yaro ko babba ya fara gani, abu mafi inganci shine ya yi sauri in babba ne ya kai kanshi asibiti. In aune-aune za a yi, a yi awo, likita ya duba shi a gano matsalai, a rubuta mashi magani ya fara sha.
Haka zalika, masana lafiyan sun jaddada mahimmancin ɗaukar matakan kariya, musamman tsaftace muhalli domin hana sauro samun wajen rayuwa. Sannan sun shawarci jama'a da su riƙa gaggauta zuwa asibiti da zarar sun fara jin alamomin cutar domin samun cikakken bincike da magani daga ƙwararrun ma'aikatan lafiya. Daga nan Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa matasa ta hanyar wasanni yayin da gasar farko ta Ƙauran Gwandu ta zo ƙarshe cikin nasara, inda ƙungiyar Lion Stars ta zama zakara. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa ya aiko mana da wannan rahoto.
Gasar, wadda ta ƙunshi ƙungiyoyi 16 a tsarin wasa na mutum bakwai-bakwai, an shirya ta ne domin nuna goyon baya ga gwamnatin Ƙauran Gwandu tare da mayar da hankali kan bunƙasa ƙwallon ƙafa a matakin tushe da kuma ƙarfafa gwiwar matasa. A wasan ƙarshe da aka buga a birnin Kebbi, ƙungiyar Lion Stars ta doke Ambal FC da ci 3-1 a fafatawa mai ƙayatarwa domin lashe kofin gasar ta farko. Gwamna Nasir Idris ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na tallafawa shirye-shirye da ke baiwa matasa dama tare da bunƙasa hazaƙa a faɗin jihar. Domin ƙara ƙarfafa gwiwar matasa, gwamnan ya bayar da kofuna tare da jimillar kuɗi naira miliyan 38 ga dukkan ƙungiyoyi 16 da suka halarci gasar. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Sai kuma labaran wasanni daga bakin wakilinmu na wasanni.
Ranchers Bees FC ta fito kan titunan Kaduna domin murnar dawowarta gasar Firimiyar Najeriya mai mataki na ɗaya bayan shekaru 18. Zagayen an soma shi ne daga filin wasa na Ahmadu Bello, ya bi ta cikin Kakuri har ya bi Barnawa, unguwar Dosa da kuma Kurmin Mashi kafin ya ƙare a dandalin Murtala da ke nan jihar Kaduna, inda magoya baya suka fito kwansu da kwarkwata suna taya ƙungiyar murna. Ƙungiyar ta ce kuma za ta ci gaba da zagayawa domin murnar nasarar da ta samu, inda ake sa ran wata ziyara zuwa unguwar Rigasa cikin kwanaki masu zuwa. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Domin samun labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da wakilinmu Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. An gurfanar da mutumin da ake zargi da kai hari ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a yayin da yake gudanar da liyafar cin abinci a fadar gwamnati a gaban kotu a ranar Litinin ɗin nan. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Yusuf Umar.
Wanda ake zargin da kai hari ga shugaban Amurka, wanda ya yi nasarar harbin ɗaya daga cikin jami'an sirri na shugaban ƙasar ta Amurka yayin wani tangardar harkokin tsaro da aka samu, inda ya samu ya yi kutse ya kai wannan hari da kuma yin harbe-harbe. Ana sa rai yau ɗin nan ya fuskanci kuliya a ƙasar ta Amurka, inda ake zarginsa da yin ayyuka na ɓata gari. Cole Thomas, ɗan kimanin shekaru 31, wanda ya fito daga garin Torrance na garin California, ana sa ran cewa zai gurfana a gaban kuliya a karon farko gaban wata kotun gwamnatin tarayya ta ƙasar kwanaki 2 bayan hukumomi sun yi nasarar daƙile harin da ya kai yayin wani taron cin abinci da aka shiryawa masu ɗauka ko aiki rahotanni daga fadar shugaban ƙasar Amurka da ake tsakiyar gudanarwa. A wani labarin kuma, amma a nahiyar Afirka, an bayyana shugaban ƙasar Burundi Evariste Ndayishimiye a matsayin wanda zai gudanar da takarar sake neman zaɓen shugabancin ƙasar ƙarƙashin jam'iyya mai mulki a ƙasar, wanda ake sa ran cewa zaɓen zai gudana cikin wannan shekara. Ndayishimiye, ɗan kimanin shekaru 57, ya zama shugaban ƙasa ne na wannan ƙasa ta nahiyar Afirka tun shekarar 2020, inda ya karɓi ragamar harkokin shugabanci a wajen tsohon shugaban ƙasar tasu da ya daɗe yana mulki bayan rasuwarsa, wato Pierre Nkurunziza. Jam'iyyar ce dai jam'iyyar da ke mulki a ƙasar ce dai ta CNDD FDD ta bayyana wannan matsaya tata a shafin sada zumuntanta na X, inda ta ce shugaba Ndayishimiye shine zaɓinta, kuma shi suke sa ran cewa zai tsaya takara don sake samun damar shugabantar ƙasar na kimanin shekaru 7 masu zuwa.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukaya, gare ki.
To, an gaida Ahmad Umar Kudan. Sai kuma hasashen yanayi na ranar Talata 28 ga watan Afrilun shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayyar Naja'it nake cewa ku huta lafiya.